Pele ya fitar da ƙimar baƙar fata a ƙwallon ƙafa a duniya. Wannan shirin kundin bayanai ne da ke zuwa muku daga Gani Ya Kori Ji, wanda ya wallafa bayanai game da tarihin Pele na Brazil. Tsohon fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa kuma baƙar fata na farko da ya fitar da ƙimar baƙaƙen fata a ƙwallon ƙafa, Edson Arantes wato Pele, an haife shi ne a ranar 23 ga watan Oktoba na 1940, ya mutu a ranar 29 ga watan Disamban 2022. An fi saninsa da Pele, tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne a ƙasar Brazil, wanda yake buga matsayi na gaba-gaba a wasa, wanda wasansa yake nuna ƙwarewa tare da bajinta, kuma a kullum yake ƙara jan hankalin magoya bayansa a ciki har da marubuta wasan ƙwallon ƙafa, 'yan wasa da 'yan kallo. Masoya na ganinsa a matsayin babban ɗan wasa a duniya. A shekara ta 1999, an zaɓe shi ɗan ƙwallon FIFA a wannan ƙarni a duniya daga hukumar International Federation of Football History and Statistics, kuma yana daga cikin mutum biyu da aka zaɓa aka baiwa kyauta na ƙwallon ƙafa na FIFA a wannan shekarar. Sannan kuma hukumar International Olympic Committee sun sake zaɓen Pele a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa. Sannan Pele shi ne wanda ya fi kowa samun nasarar zura ƙwallaye a raga a gasar League Goal Scorer a tarihin ƙwallon ƙafa, inda ya zura ƙwallaye 650 a wasanni 694 league matches. A kuma gaba ɗaya wasanninsa da ya yi guda 1,363, ya ci ƙwallo 1,281 har wasannin sada zumunci. Har wa yau dai Pele shi ke riƙe da kambun Guinness World Record a lokacin da yake wasanni. Pele shi ne ɗan wasa wanda aka fi biya a tarihin wasa a duniya a wannan lokaci.